Ɗai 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 kai, ina jin mun karanta su duk da ku. Ku koma baya, duk za ku ji waɗannan nau'ukan salatan suna nan a babin salati ga Annabi cikin wannan kitabun salatin da muka karanta. Ina fata an fahimci magana. Su don haka ana buƙatar ka je ka dinga salati ga Annabi, ka ware lokaci ko da safe ko da rana a wuni, kar a ce baka salatin Annabi. Idan kuma baka samu dama a duk kowanne wuni ba, to aƙalla dai a ranar Juma'a, kaji yanzu za mu karanta, ana so ka dinga salatin waye? Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu ikon aiki. Za mu zo mu ta cacar baki, mu ta kumfan baki, amma mutane ba sa son aikatawa. Wallahi wallahi, in kuka yi wasa malamai za su bar ku da aiki fa, su karanta muku su je su aikata, ku kuma iya aikatawan ne, ba sai kun karanta wasu ba, amma ku gagara. Su aiki biyu suke, su karantar su aikata, ko ku kuma iya aikatawar aka ce ku yi ku gagara. Kaga su sun sha 2-0. An gane maganar da kyau ko? Don haka al-iktharu min as-salati was-salami ala nabi. Malam ya ce an Aus bin Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ati fihi khuliqa Adam wa fihi qubida wa fihi an-nafkhatu wa fihi as-sa'qatu فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. قالوا يا رسول الله وكيف تعرض عليك صلاتنا وقد أرمت؟ فقال إن الله عز وجل قد حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. An gane daga Ausu ɗan Ausu, uba da sunan ɗa kenan, ya halatta wa ɗanka Ahmad, ya ce Ahmadu ɗan Ahmadu. Na fata an fahimci magana. Eh, sunanka Abubakar kuma sai ka ce sunan ɗanka Abubakar. In aka tambaye ka wani me sunanka, ka ce Abubakar bunu Abubakar. An gane magana da ke ku? Sunanka Adam, sai ka sa wa ɗanka Adam. Me sunanka yaro? Sai ya ce Adam ɗan Adam. Hawa musulunci akwai zaki, billahi lazi. Haɓa an kawo motar musulunci har da gyangyaɗi saboda daɗi. An Ausu bin Ausin, daga Ausu ɗan Ausu. Ƙala Ausu ɗan Ausu ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ati. Daga cikin ranakunku mafiya falala, daga cikin ranakunku mafiya daraja, daga cikin ranakunku mafiya albarka ita ce ranar Juma'a. Me yasa ta zama haka? Kamar ka tambayi manzan Allah, ya Rasulullah, me yasa kace haka? Sai Annabi ya ce fihi khuliqa Adamu. A wannan rana ne aka halicci waye? Annabi Adam. Ina fata an fahimci magana. Kaga ashe da Allah ya zaɓi ranar Juma'a ta zama ranar halittar babanmu gaba ɗaya, kenan Allah ya ga wannan rana ya mata albarka ne, shi yasa sai ya halicce shi a wannan ranar, saboda akwai alheri a cikinta. Ina fata an fahimta. Kuma mun faɗi cewa Annabi Adamu an halicce shi ne tsayinsa zira'i 60, faɗinsa zira'i 40, ko kuma aka busa masa rai, ko kuma Annabi Adamu ya zauna a cikin aljanna. Yasa wani malami ya ce wallahi babu mai haƙuri irin Annabi Adam. Ya ce domin ya zauna ya ɗanɗani zaƙin aljanna, daga baya aka fito da shi ita, ya yi rayuwa tsawon lokaci, sannan ya mutu aka binne shi, kuma har yanzu ba ta kiyama ya koma aljanna ba. Da Allah ya yi haƙuri ko bai yi haƙuri ba? Ka gani da kai da ba mu ɗanɗana ba, ai ba dama ba mu san zaƙin ba, sun da sun ce wai rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Dan in ka riga ka ɗanɗano kuma aka ce an yanke, to za ka shiga damuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce to shi ya ɗanɗana daɗin aljanna, a cikin ta yake ci, a cikin ta yake sha, a cikin ta yake kwanciya, yana da komai. Sai ya saba wa Allah, sai Allah ya fitar da shi daga ciki. Da ya fitar da shi, ya gangaro da shi wannan duniyar tamu, gidan fitina da rigima da hayaniya da bankaura, gidan tsadar mai, ko yawwa, gidan yankewar wutar lantarki. Sai kuna ji daɗi raɗau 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 ƙit ta yanke, sai a ce sai nan da sati 2 kafin ta gyaru. To shi duk bai san wannan matsalar ba.
To amma sai ya kuskure.